A Najeriya an shiga kwana na tara da yankin arewacin ƙasar ke fama da matsalar rashin wuta. ACF ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta bayyana dokar ta-ɓaci kan ɓangaren wutar lantarki. Ƙungiyar Hezbollah ta naɗa Na'im Qassem a matsayin sabon shugabanta. Sarkin Ingila Charles na Uku ya faɗi dalilin da ya sa ba zai nemi afuwa kan cinikin sayen bayi ba. Daga ɓangaren wasanni kuwa, mai horas da ƙungiyar Sporting Ruben Amorim ya amince ya zama kocin Manchester United bayan ƙungiyar ta kori Erik ten Hag a ranar Litinin. Wataƙil ɗan wasan gaban Sweden Alexander Isak, mai shekara 25, zai raba gari da Newcastle a kakar wasan baɗi. Yau muna Talata 29 ga watan Oktoba, hijira ta 2024. Kuna tare da AIA Hausa Network a cikin takaitattun labaran namu na wannan lokaci, wanda ni Ibrahim Muhammad zan jagoranta. To madalla. A Najeriya an shiga kwana na tara da yankin arewacin ƙasar ke fama da matsalar rashin wuta. Jihohi da dama ke fama da matsalar, wanda ta shafi ma'aikatun gwamnati da masana'antu da kuma kasuwancin ɗaiɗaikun mutane. Kwana taran da aka yi babu wuta a waɗannan jihohi, a wurin wasu yankunan shi ne karo na farko da suka ga hakan a tarihi. Wasu na cewa duk da dai kashi 80 na yankin arewacin Najeriya ba ya iya samun wutar awa 10, amma yanzu dai babu wuta baki ɗaya sun gane cewa da babu gwara ba daɗi. Sana'o'in da dama sun dogara kan wutar lantarki domin tafiyar da su, duk da kuwa ƙanƙantarta. Wasu masu sana'ar da ke da ruwa da lantarki sun ce sun yanke ƙauna da sana'ar har sai abin da hali ya yi. Yayin da al'ummar jihohin arewacin Najeriya ke ci gaba da kokawa dangane da rashin wutar lantarki na tsawon kwanaki, Majalisar Dattawan ƙasar ta ce gwamnati na ɗaukar matakai na tsaro wajen ganin an shawo kan matsalar. Majalisar Dattawa ta ce harin da wasu 'yan bindiga masu iƙirarin jihadi suka kai kan turakun wutar lantarkin ne ya janyo matsalar da ake fama da ita a arewacin ƙasar. Tun da fari dai Kamfanin Rarraba Wutar Lantarkin Najeriya (TCN) ya ce tangarɗar da aka samu a layin lantarki na Ugaji mai ƙarfin 330 kV, wanda ya yi sanadiyyar rashin wutar a arewacin ƙasar. Sanata Barau Jibrin shi ne mataimakin shugaban Majalisar Dattijan Najeriya. Ya koka kan yawan lalacewar da babban layin lantarkin Najeriya ya yi har sau uku a baya-bayan nan, wanda hakan ya sa suka fara tattaunawa da ɓangaren gwamnatin domin ɗaukar matakai na komawa amfani da wutar lantarki mai amfani da hasken rana don magance wannan matsala. Ƙungiyar Tuntuɓar Juna ta Dattawan Arewacin Najeriya (ACF) ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ayyana dokar ta-ɓaci kan ɓangaren wutar lantarki a daidai lokacin da yankin arewacin ƙasar ke ci gaba da kasancewa cikin duhu sakamakon rashin wuta. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na ƙasa na ƙungiyar, Tukur Muhammad Baba ya fitar ta yi zargin cewa da gangan gwamnati ta banzatar da harkar lantarki a yankin domin ƙara jefa harkokin kasuwanci cikin haɗari. ACF ta bayyana mamakin cewa me ya sa Arewa, wadda ke samar da wutar lantarki mai yawa a ƙasar, amma kuma ke kasawa a ba ta kaɗan. ACF ta ce abin yana tayar da hankali matuƙa duba da irin sanarwar da Kamfanin Rarraba Wutar Lantarkin Najeriya ya fitar cewa cikin mako ɗaya da ya gabata, sassan jihohin arewacin Najeriya da dama na fuskantar matsalar rashin wutar lantarki, abin da ya janyo harkokin kasuwanci na yau da kullum suka kusa durƙushewa, ga kuma ƙaruwar ɓacin rai tsakanin al'umma, inji ƙungiyar. ACF ta ce abin yana tayar da hankali matuƙa duba da irin sanarwar da Kamfanin Rarraba Wutar Lantarkin Najeriya (TCN) ya fitar cewa za a ci gaba da fuskantar matsalar saboda matsalolin tsaro da ake fama da su. Ta ce bai kamata a ce jihar Legas kaɗai da tana da ƙananan tashoshin samar da lantarki har guda takwas ba, yayin da ɗaukacin jihohin Arewa waɗanda ke da sama da rabin al'ummar Najeriya ke da tashoshi guda uku kaɗai a Jos, Kaduna da kuma Kano.
Ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa lamarin babbar barazana ce ga tsaron ƙasar, don haka ta yi kira ga gwamnatin tarayya da sauran hukumomi da abin ya shafa da su gaggauta ayyana dokar ta-ɓaci kan matsalar. Daga ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, ƙungiyar Hezbollah ta naɗa Na'im Qassem a matsayin sabon shugabanta, inda ta kai shi wannan matsayi daga muƙamin mataimakin babban sakatarenta. Qassem zai maye gurbin naɗaɗɗen shugabanta, Hassan Nasrallah, wanda Isra'ila ta kashe a wani harin bam a Beirut a watan da ya wuce na Satumba. Sabon shugaban ya kasance ɗaya daga cikin jagororinta da suka rage a raye bayan da Isra'ila ta kashe yawancinsu a hare-haren makonnin nan. Yanzu dai ba a san inda yake zaune ba, yayin da wasu rahotanni ke cewa yana Iran, wanda ke taimakawa ƙungiyar. Daga ɓangaren wasanni kuwa, mai horas da ƙungiyar Sporting Ruben Amorim ya amince ya zama kocin Manchester United bayan ƙungiyar ta kori Erik ten Hag a ranar Litinin. Kocin Brentford Thomas Frank na cikin waɗanda Manchester United ke fatan gurbin Ten Hag.
su maye
Wataƙila ɗan wasan gaban Sweden Alexander Isak, mai shekaru 25, zai raba gari da Newcastle a kakar wasannin baɗi. Taƙaitattun labaran namu kenan na wannan rana, a madadin 'yan uwa da abokan aiki da suka tallafa ya zo gare ku. Ni Ibrahim Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a wani lokaci na gaba. A ci gaba da kasancewa da AIA Hausa Network. Mu huta lafiya.